Cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa wasu rahotanni na nuni da cewa za a ɗauke wutar lantarki a dukkan Najeriya saboda katutun bashin da yi wa 'yan Najeriya kanta na kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi da suke wa kamfanonin rarraba hasken wutar lantarkin.
Eh, shi ne da gaya maka ba daga gurin mu bane rashin wutan nan.
Yayin da 'yan Jigawa ke zargin kamfanin KEDCO da karkatar da wutar lantarkin su zuwa gidajen kankara, shugaban Kyarkon ya ce a gaya wa 'yan Jigawa ita fa wannan harka gwargwadon girman aljihunka gwargwadon faɗin barikinka.
Bayan da za a cire wasu a bar su su kadai akan wannan layin.
A daidai gabar da al'umma ke wannan zargi, su kuwa masu gidajen kankarar na kukan cewa yau kwanaki 3 kenan ba sa ganin alamar wata wutar lantarki.
Wanda ya sauka kiran ko ta yanka wallahi ƙarya yake.
Idan kun biyo mu za ku ji inda su KEDCO suke kaiwa wutar tunda ba ta masaka, to a makerar ma an ce ba ta nan. Sannan masu sana'ar tura ruwa a baro sun roƙi kwastomominsu da su dubi girman Allah da ma'aiki su ƙara musu kuɗi, wai saboda ana zuga rana azumin nan, ko kuma su daina da ruwan.
20 20 ina so su kama ƙarin kuɗi.
Yau ma za mu kawo muku kunshin sakonnin rayan da kuka aiko mana, sannan muna tafa da bitar likitoci kan masu azumi. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin gundaren abin da shirin ya kunsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo mawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma mabiya masabar wannan shiri, cewa sannan haƙƙin kai ne lamba ɗaya a rayuwa. Ka guji tsawon bakinka inda ba a gayyace ka ba, sannan ka taƙaita yawan shiga abin da babu ruwanka, shi kuma addini ne, a saboda Allah ta'ala yana farin ciki da waɗanda suke kau da kai wajen shiga haƙƙin wani, la'akari da cewa duk kyau da tsada irin ta takalmi kafa ce martabarsa, domin hankali da shekaru a cewar masana falasafar ɗan adam suna tafiya ne a matakin abokai. Ko ba komai, yau idan ka waye gari kana da shekaru 20 jimalatan, a gobe kuma ka tsinci kanka a mai shekaru 50. Idan ka yi bitar gwagwarmayar matakin shekaru 20 ɗin da suka gabace ka, akwai waɗanda ba ma za ka iya haɗa ido da su ba saboda kuskuren da ka tafka a wancan ƙarni. Shi yasa ma muke tuna ma'abota ta'ammali da ƙarfin samartaka a al'amuransu na yau da kullum da su guji takawa da ƙarfi gudun yi wa dattijantakan su yankan kunkurin bala. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma kada a yi fushi, saboda shi fushi baya taɓa haifar da alkhairi ba, in ji ni ba in ji annabi. Kuma a yau bari mu faro shirin na yau da gobe da bushe hasken wutar a cifalfal mu kuma kunna hasken wutar lantarki da 'yan KEDCO suke bayarwa. Abinda muke son gaya muku shine shirin na yau zai yi buɗe baki ne a kamfanin KEDCO. Tun gabanin fara azumin nan, jumlar kwastomomin kamfanin rarraba hasken wutar lantarki wato KEDCO suke gunaguni kan yadda su KEDCO ɗin rana tsaka suka maida su saniyar ware na sanya rayuwarsu a duhu, suka kuma kama kafar masu gidajen kankara, daman sun maida shi tamkar wata al'ada, kamar yadda al'ummar ke tumbuɗin wannan zargi daga zuciya ta su. A bayanai sai yayi da suka fito mana bayan binciken da muka gudanar na nuni da cewa gidajen kankarar da zargin kulla kwalabo mai ƙarfi tsakaninsu da 'yan KEDCO ya yi tasiri a zuciyar abokan hulɗar KEDCO ɗin, sun ce wutar ba fa ba su ake yi ba, kar ma mutane su ɗora musu da laba gammu. Ga wani bawan Allah mai sana'ar sai da kankara zai yi magana.
Ba wuta a gidan kara gaskiya ne, ba ma samun wuta wallahi. Dan wallahi ba ma samun wuta. Dan kaga ana samun wuta kula ta ana cirin kara kullum ana cira. Amma inda yau ga ita da kwana 3 ma ba ma cirin kara a cikin da.
A freezer taka.
A freezer tawa kuma inda wuta kun ina cirin kara a ciki. Amma rashin wutan nan wallahi yau kwana 3 ai ban cira ba. Wallahi babu wuta a gidan kara. Duk wanda ya sauka gidan ko wuta a gidan kara wallahi ƙarya yake. Dan saboda kaga mu jiya ma wallahi layin mu jiya ma ba mu sha wutar awa 3 zuwa 4 ma baki jiya ma tun daga baki da manja.
Tun farkon azumin kenan aka fara haka.
Tun farkon azumi wallahi ba mu da wuta. Wallahi ba mu, saboda dalili shine in har ba a kawo, in za a kawo wuta a ɗauke ta, a kawo ta a ɗauke ta, to firizu ba su yi aiki ba. Sun fi so a ce akalla a can aka kawo ta a ce samu kamar awa 10 haka ko awa 5 ko 6 aka ɗauke irin mintuna kaɗan dawo da ita, shi ne za ta aiki yadda ya kamata. Amma aka kawo wuta, an kawo wuta ta fara aiki an ɗauke, haka ta koma baya ne. To aka ƙara kawo wata ya ƙara wannan return ɗin ya ƙara dawowa. To wannan shi abin da yake faruwa. Eh, to amma dai gaskiya yan ƙara gaskiya babu wuta wallahi. Yanzu kamar irin layin ka ci haka, abu da ka ci sun fi ma yan ƙara samun wuta ma wallahi. Wasu layukan ma sun fi yan ƙara samun wuta ma a yanzu abin da ake ciki wallahi. Saboda zaka ji wuta a layin ka ci Suna da wuta su ba wuta, amma mun ba mu da wuta.
Kamar yadda muka basassala, mun gano cewa babbar tashar wutar lantarkin da ke bawa jihohin Kano, Kaduna da Jigawa wuta ta samu tangarɗa ne, lamarin da ya haifar da rage adadin yawan samun wadatacciyar wutar. A da, kamar yadda muka ji, a lokacin da ake samun wutar muna karɓar kaso 25 ne, a don haka sanadin tangarɗar da babbar tashar wutar ta game da shi a yanzu mun koma samun kashi 5 ne zuwa kashi 3 a kowace rana, wadda kasafta ta kaɗai ba ƙaramin ciwon kai ba ne ga su alhaƙu.
Kuma lokacin samun wuta da aka yi yanzu ɗan kwanakin nan, akwai layin da yake tahowa daga Kaduna zuwa Kano yake kawo mana wutan gaba ɗaya, akwai layi ɗaya da ya samu matsala. To kuma sanin kowa ne irin wannan layukan su ne a cikin dokan daji. Wani karo wancan shekaran ma da aka je gyara an samu attack daga bandit wanda sun harbi security ma da suka raka masu gyaran wutan. So idan irin wannan ya faru, sai an ma fara duba yanayin yadda za a samu shiga gurin security wise kafin a je.
Yanzu dai abin tambaya a nan yana kan matakai uku ne. Na farko, ina amsar kwastomomin KEDCO da suke cewa yanzu fa ba a ba su wuta sai dai masu gidajen kankara? Bari ku ji hanzarin shugaban KEDCO akan wannan tambaya.
Sunana Sa'idu Abubakar Sambo, Regional Manager KEDCO Jigawa South Region. Lallai babban magana wannan magana ne dai kawai na nake gani kamar na shaci faɗi, saboda su 'yan gangaran ma ba wani layi ne nasu na musamman muka yi musu ba. A layi ne da kowa yake kai, su ma nan kan wannan layukan suke. Kuma idan bayan da za a cire wasu a bar su su kadai akan wannan layin. Kuma kamar mu a nan ina ganin ina ne 'yan gangaran suke, ba suna wajen kasuwa ba ne? Yawa, to ne akwai wuta a gurin a wannan layin duka kuwa ma har mako duka space suna da wannan wutan. So babu wani dedicated layi da aka ware na 'yan kankara wanda kuma shine za a iya ba su wuta ko ma menene dalili, wannan babu shi. Wuta ana ba da shi a yanda ya samu. To su 'yan kankaran su nawa ne, wutan nawa suke sha da za a tattara wutan dai akwai shi in an ba su a ce shi kenan kuma wasu ba za su samu ba?
Game da tambaya ta biyu da muka yi masa shine korafin masu gidajen kankara da kasuwar su ta tsaya cak, ina batun wadata su da lantarkin, la'akari da cewa kasuwar su za ta durƙushe bayan KEDCO kuma suna sanar da cewa kasuwar su ba fa mai dogon zango ba ce.
Kaga wannan ya tabbatar da maganar da ma nake yanzu. Idan da ana ba su wutan ana hana wasu, ai ba za su yi korafi ba su ma. To wutan ne ya yi kaɗan ne, babu ne energy. Ana ba mu 3 megawatt, 5 megawatt a raba where da we require minimum of 25 megawatt a ba kowa da kowa. So in fact kafin ma a shiga wannan matsalan, ni tunani na ma da nake yi da kuma abun da nake ƙoƙarin yi har na kusa concluding ma yin abun, sai kuma aka shiga wannan rashin wutan saboda wannan fault din. Shi ne dan dakata daga mun sorting wannan.
A ƙarshe, tambayar da muka yi masa wacce ita ce cikamakin ta uku shine ina hanzarin kamfanin na yaƙi da matsalar rashin wutar lantarkin da ake fama da ita a wannan lokaci da ake tsananin buƙatar ta.
Eh, shi ne gaya maka ba daga gurin mu ba ne rashin wutan nan. Ai mu ma muna da wutan, mun fi so mu ba da shi. Amma ba daga KEDCO ba ne, daga ainihin supply din da ake allocation da ake ba wa KEDCO. Yanzu muna Wednesday yau ko last week around Wednesday, Thursday, a jami'an mu na head office sun tafi har Abuja akan za su yi meeting da TCN da kuma NERC, su regulators din mu, kuma yana ga duka akan inadequate supply da ake ba wa KEDCO din.
Karancin wutar da ake samu din.
Karancin wutan da ake samu wanda ake ba wa KEDCO ne. To har Abuja sun je za su tattauna. So yan muna iya ƙoƙarin mu ga cewa wannan wutan ya haɗu.
Da yake taɗin wutar lantarki muke a yau, akwai ƙorafin wata mata da ta kawo wannan fili na Yau da Gobe kusan makonni 2 kenan, da ƙorafin ke cewa akwai unguwanni irin su Yalwawa da mafi akasarinsu mutanen da ke da'irar unguwar masu sana'ar walda ne, ga masu harkar kayan sanyi waɗanda ke aiki da firiza, da kuma mutanen unguwar Limawa da Fatara irin su Shuwarin Madobi, Kuɗe da makamantansu da suke zagaye da ƙwaryar birnin jihar Jigawa, da kulle yaumin ke ƙorafin cewa suna hango wutar lantarkin a cikin birnin na Dutse daga matsugunninsu da bai wuce kilomita ɗaya ɗaya a tsakani ba, amma su ko me suka yi KEDCO ke musu irin wannan hisabi? A karo na ƙarshe, shugaban Alhaji Sambo ya ce a gaya musu za su samu zama na musamman domin gyara wannan matsala.
Akwai metropolitan state capital gaba ɗaya. Ina so in dawo da su akan feeder guda ɗaya. Yanda ake samun wuta a cikin gari, haka za a samu a sauran angoyin da suka zagaye cikin capital din. Kamar Yalwawa, Fatara, Dan Masara, Takur site, Mopol Base da Cikin gari ɗaya na yi seeking for approval da head office ɗinmu. Idan akwai wuta duka guraren nan, kowa zai samu wuta adadin wannan feeder da take ba da wuta wajen awa 24. Ina tunanin za mu yi community engagement da mutanen wayannan communities din. Saboda me? Saboda idan na mai da su kan wannan feeder, kaga tariff ɗinsu zai canja.
Batun ƙarin kuɗin wuta kenan.
Ƙarin kuɗin wuta zai canja, za su koma band A ne, inda za su samu wuta minimum of 22 hours a day. To kaga idan za su iya affording biya, to kaga sai a mai da su, shikenan na huta da korafin a muna gari ɗaya, wannan su zuwa da wuta, wannan ba su da wuta. Yan Yalwawa kullum suna mun text, ya za su yi su yi walda, su yan walda ne ba su da wuta, sai da daddare ake ba su. To duk wannan zai wuce wannan, za a wuce wannan in Allah ya yarda aka yi.
A jiya ne da daddare wani labari ke ishe ni cewa kamfanin da ke samar da wutar lantarki a Najeriya, wato TCN, ya yi barazanar daina bayar da wutar lantarki baki ɗaya. Dalilin bashin biliyoyin nerori da yake bin kamfanonin rarraba wutar lantarki da ba sa biyan sa. Idan dai dakatar da wutar lantarkin ya tabbata, to hakika hakan zai afka mutanen ƙasar nan cikin halin duhu na durƙushewar kasuwanci, ga barazanar da ta daɗe tana jijjiga zukatan mazauna wannan ƙasa, wadda kuma idan ba Allah ne ya tarfawa garin su nono ba, kamfanoni da ke rarraba wutar lantarki idan ka ga sun tsira da mutuncin su, to talakawa ne waɗanda ake bi bashi suka koma biyan kuɗin wuta gadan-gadan. Mu jingina batun wutar lantarki, mu ɗauki rayuwar leburori a yanayi na azumi da suke fafutuka ta hanyar amfani da ƙarfin tuwo da Allah ya huwace musu domin rufawa kansu asiri da iyalansu. A halin da ake ciki, kusan kowanne mai aikin ƙarfi ba ka raba shi da buƙatar abinci a kowanne irin lokaci. A ɗazu-ɗazun nan na ishe wani yaro mai matsakaicin shekaru da bai haura shekaru 14 ba a duniya, tare da wata kurar ruwa ya ci kota yana turawa da jarkoki guda 12. Mai sauraro, wannan ɗan bawan Allah ta'ala mun yi magana da shi, tambayar da na fara yi masa ita ce, yana azumi? Ya ce eh, tun fa da aka ɗau azumi shi bai taɓa fashin ko ƙwaya ɗaya ba. Sannan kuma ya gaya mana cewa rijiyar da suke zuwa ɗebo ruwan ya haura kilomita 1 kafin su shigo cikin gari kenan. Gashi ana zabga rana, ga hanyar akwai rairayi. Ni dai nan take abin ya tsuma ni, la'akari da cewa yaro kamar wannan kamata ya a ce yana kan gadon gyatumarsa yana hutawa, amma tsam saboda yadda talakawa suke faɗi tashi wani tudu wani gangare da rayuwar yau da kullum yasa alati da sai fito rufa kansa asiri.
Ashiru.
To, me sana'arka?
Tun ruwa a baro.
Nawa nawa kuke sai da ruwa?
20 20.
Kana azumi ne?
Ina yi.
Shekarunka nawa?
14.
Yaushe ka fara?
Bayan na fara tururuwan kuma na yana samun kuɗi. Yana ci gaba ne.
To, ga ka da ƙananan shekaru. Ya kuke wajen ɗebowa ruwan, jawowa da kuma kawo shi zuwa guraren da za a siya?
Gaskiya ana yin wahala. Ya ka zura guga a ciki, ya kai kawai ka turo. In aka siya, shi a baka 160.
Barin taka jarkoki nawa ne?
Jarkoki 12 ne.
Duka kuma kake tura su?
Eh.
Kana azumi?
Eh.
Kullum kana yi?
Kullum ina yi.
To me kake so masu sayar ruwan su yi maka?
Ina so su kama ƙarin kuɗi.
Ƙarin kuɗi daga jarkan nawa kake sayarwa yanzu?
20 20.
To nawa kake so ta koma?
25 5.
Yanzu kana iya ɗaga kowace jarka anan?
Eh, ina iya ɗaga.
Kusan dai korafin da ya zagaye mutane masu hannu da shuni a yanzu sun murtuke fuska gami da mayar da hannunsu tamkar hannun jarirai a lokacin da ya kamata su jika hantar mabukata. A don haka a cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu kalli wannan mataki. To yanzu mu leƙa fannin mu na makar azumi tare da likitanmu Dr. Abubakar Haruna na FMC da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Likitoci to sai kun daure, malamai kuma sai kun tashi.
Yau za mu yi magana ne akan kamar yaɗa jita-jita da ake akan cewar haɗa ruwan sanyi da na zafi. Shi wannan magana ta Allah, ai shi ruwa ciki yake shiga, yakan je ciki ne, shi kuma da kake gani shi kansa cikin ciki yana da matuƙar zafi fiye da yadda kake tunani. Ruwa yana da kyau a wannan lokaci na azumi da ake, da farko abin da aka fi so shine mutum ya sha ruwan ɗumi, domin lokacin da ake azumi ciki ɗin wannan da hanji du ya lankwashe. So magana ake motility, motsi na ciki, hanji yana motsi. To amma lokacin da aka sha ruwan ɗumi, so wannan zai taimaka masa wajen warware shi. So idan ka sha kamar shayi ne ko kunu ko koko, duk abu ne mai ɗumi, in ka sha shi zai taimaka wajen ware wannan hanji ɗin. Zan za ka iya shan ruwanka na sanyi. Wannan ba shi da wani alaƙa da za a ce a ai ba a shan ruwan sanyi da na zafi. Lokacin da ka sha ruwan ɗumi zai taimaka, ko shayi zai taimaka warware maka hanjinka, domin a lokacin wannan ya daɗe wani abu bai shiga cikin ba, an yi awa wajen 7, 8, 9 ba a sa masa komai ba. To amma lokacin da ka sha wannan ko kunu ko wani abu mai ruwan ɗumi haka dai, so zai sa wari. Dan kuma ruwan sanyi din wannan da kake gani ai yana taimakawa wajen hydration, wato lokacin da jiki yayi yaushi, To amma lokacin da ka sha ruwan wannan zai taimaka wajen ya tada wannan yaushin da jiki yayi. Saboda haka wannan ba jita-jita da ake yada, wannan ba wani matsala bane wannan. Za a iya sha ruwan zafi da na sanyi a lokaci ɗaya, ba laifi bane ba.
Azumi ya zo ilsar ilsar.
A gaida dakta, mu je ga fannin mu na tsarabar azumi tare da Malam Babba.
وادعوا للمنان سحري وراغب والغيور للسلام يا عمري مرحبا رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na daga cikin falalar shi wannan wata na abin da ya shafi watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shari'arsa da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato rukuni ne na addinin musulunci gabaki ɗaya. Bi ma'ana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato shine azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin ginshiƙai guda biyar na addinin musulunci. Hakan haka ya ishi falala a ce azumin watan Ramadan wato yana da falala, wato kasancewarsa ginshiki na abin da ya shafi addinin musulunci gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shar'anta tsayuwar dare a cikin abin da ya shafi dararen shi kansa wannan wata na Ramadan, inda ya shar'anta salatu tarawih, wato sallan nafilfili, sallan nafila da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shar'anta, da kuma dukkanin wasu ƙoƙari da mutum zai iya yi na neman yarda Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan darare na Ramadan. Dukkanin wani kyautatawa da mutum zai iya yi domin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya fa'idantar da mu, ya ganar da mu shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gaida Malam Babba, yanzu sai Sabiu Abubakar Garba a fannin mu na bawa maraya sai rago kan ci gaba da kawo tarihin marigayi sarkin dutse na 19 Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi.
Baya da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi watsi da rukunin waɗancan mutane ne kuma, sai guda cikinsu ya rubuta takardar ƙorafi ga shugaban majalisar ƙolin addinin musulunci da ke ƙalubalantar Obasanjon cewa ya zartar da matakin da ya saɓawa kundin tsarin mulkin babban masallacin tarayyar Najeriya. Inda cikin wa'adin shekaru 2 aka jiyo ta da tsami matuƙa a tsakanin alƙalin da ya fi zaƙewa wajen ganin an miƙa masallacin ƙasar ga Obasanjo da kuma gwamnatin tarayya. Kiki kakar da sai da ta kai aka kore shi daga gidan da yake zaune da iyalinsa a birnin tarayya Abuja. A wani yanayi na haska lamarin a gidan talabijin cewa alƙalin ya zauna a gidan ne ba bisa ƙa'ida ba, inda ita kuma jaridar Daily Trust ta yi wani rubutu da ya Allah wadai da waɗanda suka yi wa musuluncin wancan gurgun wakilci da ya maida masallacin ƙasa ƙarƙashin ikon Chief Olusegun Obasanjo, rubutun da a lokacin ya haifar da muhawara mai zafi a wannan ƙasa. A daidai lokacin da waccar muhawara ke kan zafin ta dai, jihar Filato kuma na fama da rikicin addini a Yalwan Shendam. Rikicin da tuni ya laƙume rayukan al'ummar musulmi da dama. Rikicin da tuni ya laƙume rayukan al'ummar musulmi da dama a wancan yanki, kafin daga bisani gwamnan jihar Jigawa na wancan zamani ya bijiro da wani babban taron zaman lafiya a tsakanin al'ummar musulmi da Kirista a Kaduna, cikin wani yanayi da ke da kala irin ta neman fada daga ɓangaren gwamnatin tarayya, inda mashirya taron suka yi amfani da miliyoyin naira wajen gayyato muhimman mutane zuwa taron. Amma gwamnatin Kaduna ta ce bata yadda a gudanar da taron a jihar ba, lamarin da ya sanya tsohon gwamnan ya canza gurin aiwatar da taron zuwa nan Dutse, amma ga iya wakilan al'ummar musulmi kadai, a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da wani taron da zai haɗa mabiya addinan biyu a birnin Jos na jihar Plateau, bisa tallafin gwamnan jihar Jigawan na wancan zamani kuma gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye, wanda tuni ya gayyace shi zuwa nan Dutse domin wata ziyara. Wani abin damuwa dangane da wancan taro dai shine yadda gwamnan jihar Jigawan na wancan lokaci ya gayyaci ƙungiyoyin addinin musulunci masu tarin yawa a wannan ƙasa, amma banda Jama'atun Nasril Islam da kuma Majalisar Kolin Sha'anin Addinin Musulunci, kafin daga bisani a wayi gari da sanarwar cewa gwamnan ya tafi ƙasar waje a daidai ranar da aka tsara domin buɗe taron. Lamarin da ya sanya mahalarta taron suka yi ta gunaguni, inda daga baya aka gano cewa gwamnan ya kira wasu muhimman mutane a fadar mulki ta tarayya da ke Abuja, sannan ya sanar da su haɗarin da ke tattare da gudanar da taron a nan Dutse, domin kuwa a cewarsa taron zai iya zama wani dandali da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu.
Muhammadu Sanusi zai iya amfani da shi wajen ɓata sunan gwamnatin tarayya, musamman bisa la'akari da turjiyar da ya nuna a lokacin da aka fara batun mai da masallacin ƙasa zuwa ginin tarihi. Za mu ɗora gobe idan Allah maɗaukaki ya bar mu a raye.
To a gaida Sabi Abubakar Garba, yanzu sai rayan da kuke kawo mana akan lambar mai 08144903333.
Assalamu alaikum filin yau da gobe. Mai magana Abdullahi mai sai da kayan marmari kwana FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Fasto yana ciyar da masu azumi, ai kaga attajiran musulmi kuma sai a ƙara shin ma. Mu dai fasto mu ne maka addu'a Allah ya sa a karɓa addinin musulunci.
Assalamu alaikum yau da gobe. Ina muku barka da wannan lokaci na azumi. Ina roƙon masu hannu da shuni da masu madafun iko, don Allah a daure a taimaka mai ginin nan, daure a taimaka masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gaskiya Bulyamin El Idris, mu dai a yankin mu na Takai Local Gamma. Ba ma wai wannan azumin na bana ba. Tsawon kusan shekara 20 da wani abu daga sanda aka yi fan zuwa yanzu ban ga wani ɗan talika mai kuɗi da yake zuwa ya raba wa mutane kayan abinci ko kayan wani abu saboda azumi ya zo. Wannan shine gaskiyar magana. Ba sani ba ko mun Allah ya ba mu kuɗin ko za mu. Kana magana sako daga Sadiq Shehu daga Takai Local Gamma.
Assalamu alaikum a filin Freedom Radio na filin yau da gobe na wannan gidan rediyo mai albarka. Ne muku fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda muka shiga wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Kuma lalle wannan coci da ta raba wa musulmai kayan abinci, so gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Wannan kuma shi yake nuna wa sauran al'ummar musulmi masu hannu da shuni da su yi ƙoƙari wajen taimaka 'yan uwansu a wannan wata mai albarka. Sako daga Nazifu Surajo Magama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin yau da gobe, mai magana Awwalu Musa ke garin Jarkuka. Ina wa daukakin yan uwa musulmai wa'anda muke fama da wannan ibada ta azumi, Allah ubangiji ya sa mun yi karɓaɓɓiya domin albarka annabi da alqur'ani. Sako daga Awwalu Musa ke garin Jarkuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Kabiru Muhammad. Gaskiya taimako lokacin azumi abu ne mai muhimmanci, amma duk musulmin wanda zai tsaya wai wani wanda ba musulmi zai bashi tallafi a wannan watan azumi, ya sani bai wuce matsayin tana a jikin kugiyar mai kama kifi ba. Babu yadda za a kama kifi da kugiya sai an sa masa tana. Da haka farautar imaninsu suke yi da dan abin da za su ba sa a cikinsu. Kada sake a garin gyaran gida gira a zo a rasa ido. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da rayuwarmu da addininmu. Assalamu alaikum warahmatullah.
To madalla. Mai sauraro duka duka a nan wannan shiri ya kammala, madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar, muke addu'ar Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.